القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مضى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافل الذنب والزلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ɗayan hankuri na sake muƙaddama saboda uzuri. To, za mu tashi game da babin haila. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, a farkon musulunci Allah maɗaukakin sarki ya jarabe mu da bambancin waton hulɗa na mu'amala ta aure tsakankanin miji da mata. Nana Aisha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Annabi ya zo da ita a aikin hajji. Ko da aka zo wani wuri da ake ce Masarif, hanyar Madina ce, sai Nana Aisha sai jini ya zo mata. Da jinin haila ya zo mata, shine farkon jini da ba taɓa ganinsa ba, sai ta aza kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ma ya sa an yi wani tinti na Larabawa wanda nan ne mata ke shiga, ana ɗauke da su saman raƙumma, wannan muke ce madarbuka a Hausa. Daga ƙarshe Nana Aisha, da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ga tana kuka, sai ya zo wajen ta ya ce mata: "Anufisti, jinin haila ne ya zo miki?" Fa asharat bi ra'siha an na'am, sai ta yi ishara da kanta, ta daga kanta ta nuna eh, lalle jinin haila ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Isbiri, shay'un katabahunna Allahu ala banati ibni Adam." Sai manzo Allah ya ce ke hankuri, lalle abu ne wanda Allah ya wajibta shi akan 'ya'ya mata na Annabi Adam. Wato kenan kowace mace cikin 'ya'yan da Annabi Adam ya haihuwa, Allah ya jarabe su da wato zuwan haila. 'Yan uwa, haila a luga shine sayalanu shay'in wa jiryanuhu, shine kwararowa abu da gangarowa. Ce an ce haila, ala haidu lugatan, haila a luga shine wani abu ya gangaro ko ya kwararo ga ka'idar lugar Larabci. To amma in an ka ce haila ga istilahi, ga shari'a ta Allah, mi a haila? Sai suka ce damun ɗabi'iyyun, jini ne na halitta, ya hadusu lil untha, wanda yake faruwa ga ɗiya mace, bi muqtada ɗabi'a, na hukuncin halitta. Don haka lokacin da mace ta kai matsayin tamyizi, ta rarrabe, to wannan jini yana iya zo mata. Fadilar Salih Usaimi a cikin littafinsa Ar-Risala fi Dima wa Diba'iyya ya ce shekara 12, duk ɗiya matar da ta kai shekara 12 ta ga jini a al'aurata, Usaimi ya ce wannan jini jinin haila ne. Sa'an nan kuma ya ce kuma jinin hailan yana iya kai shekara 50, amma da ya gabura ga shekara 50 kuma zai ɗoke ga ɗiya mace, sai kuma wani jiko in an haɗu kila lahira, haila kan ta riga ta jaye mata. Amma akwai waɗanda suke da saɓani irin Shekul Islam Ibn Taimiyya da manyan-manyan malamai irin Imamul Munziri, da nan ƙasa-ƙasa malamanmu na Malikiya irin Ibn Al-Qasim a cikin sharhin Mudawwana, duk sun tayi da cewa lallai haila ga ɗiya mace ana iya ƙarawa shekara 14 zuwa abin da ya kai shekara 50. Amma ɗokewa haila, dukkanin sun yi ittifaki shekara 50 mace tana iya tsayawa, haila yana iya ɗoke. Ana iya samun saɓanin wannan, domin mata Annabi Yahaya, mata Annabi Zakariya shekara 99 kuma ta haihu. Wannan wani baiwa ce. Annabi Ibrahim alaihi salamu, Saratu sai da ta shekara ita ma 120 kuma ta haihu, kuma kaga sai an yi jini sannan ya ɗauke, sannan aka yi saduwa, sannan ciki ya shiga. To wannan duk dai malamai suna cewa duk abin da ya zama nadiri, abin da yake can ba a rasa ba yana faruwa, to ba a yi masa hukuncin ɗaiɗaiku gaba ɗan jama'a, sai dai a yi hukuncin ɗaiɗaiku. To yan uwa, jinin haila idan ya zo ma ɗiya mace ba ta sallah, za ta dakatar da yin sallah. Sannan in lokacin azumi na, ba ta azumi, za ta dakatar da yin azumi ko kwana nawa abba ta yi azumi ba. In jini ya ɗauke bayan sallah sai ta ramka azumi, amma sallah an yahi mata. Sannan aikin hajji, mace mai haila, yanzu ga alhazanmu nan sun fara isa, idan lokacin ibada ya kama na aikin hajji, yau tarwiya, rana ta 8, saura kwana 2 a ilayya, in za su fuskantar Mina da wannan lokaci za su yi harama, ko su yi tamattu'i ko su yi kirani. To lokacin da suka ɗau niyyar nan, idan mace jinin haila ya zo mata, ta zo za ta yin dawaful ifada, wato yana cikin ɗaya daga cikin rukunan aikin hajji guda huɗu, to kuma ba za ta yi nafilan na raka'a biyu da aka yi makamu Ibrahim saboda ba ta cikin tsarki. Sannan akwai sabanin malamai cewa mace mai haila shin tana ɗauka Alkur'ani kammalalle ko ba ta ɗauka? Malamanmu mazhaba guda uku dukkanin sun kace banda Imamu Abu Hanifa.
Shi ya tafi da cewa lallai ba a ɗauka Alkur'ani sai akwai cikakken tsarki. Amma mazahib guda uku sun yi ittifaqi in ɗaliba ce ta har da Alkur'ani ko ɗalibi ne na har da Alkur'ani, ko da bai da tsarki yana ɗauka Alkur'ani don ya faɗi ko ya mika ko ya amsa ko ya aji. Wannan maganganu ne na maluma da suka yi rubutu akan wannan. Abu na ƙarshe kafin mu shiga shi hadisan da za mu karanta yanzu shine, yan uwa, idan haila ta zo ma ɗiya mace, zamanin na Aisha, yadda suke yi, sai su sa wata auduga cikin al'aura, sai su aza saman hwaihwai, shine aka ce ma adduruja, sai su kawo hitila sai su aza, sai a kai mana na Aisha ta dima musu shin wannan jini na haila ne ko na istihala. Nana Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce a'a, lalle mutane ba su da kunya, mu kan zamanin manzon Allah ba mu yin wannan. Lokacin da take malama bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san Annabi ya rasu ya bar tana da shekara 18, kuma bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ta shekara sama da 50. Don haka ta daɗe cikin duniya tana karantar da manyan manyan malamai na sahabbai. Don haka abubuwa da yawa ta ga abin da ya faru na rayuwarta gwargwado 'yan shekarun da ta yi bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka hada su da shekarunta, ta yi kusan shekara 70. Abu Hurairah ya mata sallah, Allah shi yadda da su. To Nana Aisha take cewa mu abin da muke bambance jinin haila da jinin istihala shine ɓangaren farkon tahowarsa. Idan jini ya zo da ƙarhi, ya zo yana wari, sa'annan ya zo kuma a cikinsa akwai sulkin baki, to wannan jinin haila ne. Amma idan ya zo saɓanin wannan, to ba jinin haila ba ne, jinin istihala ne. Mace budurwa farkon haila za ta yi kwana 6 ko ta yi kwana 7, jinin haila ya ɗoke mata. Cikin wata kenan za ta yi sati guda ko kwana 6 ba za ta yi sallah ba. Kai idan kana namiji, a cikin wata guda ka yi sallah kammalallu kwana 30 ko kwana 29, wata ya ƙare, ka cika sallar ka. Amma ita mace saboda tana da ragiyar addini, sai ta yi kwana 6 ba za ta yi sallah ba, ko kwana 7 ba za ta yi sallah ba. Akan sabanin hadisai wanda za mu karantawa yanzu, mace tana iya ta yi sati guda ko sati ko kwana 6 ko shaɗaru shahada, rabin wata, kwana 15 kenan, akan maganganun maluma da kuma hadisan da suka zo da saɓani. Haila tana cikin addinin da manzon Allah ya ta wahala sosai ga mata, saboda kasancewar mata ne ke yin wannan jini ba maza ba ne. Shi yasa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ta wahala wajen hukunce hukunce, sai zama suka ce dukkan hadisan haila sun tattaru akan banatu Jahash, Jahashawa, Ummu Habiba bintu Jahash, Hamna bintu Jahashin, sannan Asma'u bintu Abi Umaisin, sannan Fatimatu bintu Abi Hubaishin, sannan Zainab bintu Jahash. Sai suka ce dukkan hadisan haila in suka taliyo suka zagayo, to suna tsayawa ga waɗannan mata guda biyar, su suka wa manzon Allah tambaya, Annabi ba su amsa. Don haka duk wanda ta hukuncin ta bai wuce ɗaya daga cikin waɗanda hukunce hukuncen guda biyar da aka gina addinin haila a kansa. Allah madaukakin sarki ya faɗi haila cikin Alkur'ani: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yadhhurn fa idza tadaharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Manzo sallallahu alaihi wasallam suna tambaya ka akan inda jinin haila ke, shine mahid, ismu masdar ne. Suna tambaya ka inda jinin haila ke bubbugowa, menene hukuncin wannan wuri? Shin ya halatta idan mace jinin ne ya zo mata, ya halatta mijinta ya sadu da ita? Suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce qul huwa azan, ka gaya musu jinin haila da inda haila ke bullowa kazamta ne. To tunda kazamta ne, mi an matsayi ne ga saduwa tsakankaninka da kai da matarka idan tana wannan lalura? Sai Allah maɗaukakin sarki ce fa'atadilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata idan suna cikin jinin haila, ma'ana ku nisanci mata da saduwa lokacin da suke cikin jini. Wala taqrabuhunna, malaman tafsiri suka ce bil jima, kada ku kusanci mata lokacin da suke cikin jini ta hanyar saduwa, hatta ya ɗauhurna, har sai jini ya ɗauke musu. Fa iza harna, idan suka samu tsarki, fatuhunna min haisu amarakumullah, ku sadu da mata, ku zo ma matan ta inda Allah ya umurce ku, shine saduwa ta al'aura inda ake haihuwa. To sai malamai suka ce ko ta ɗoke, jini ya ɗoke, hadisi za mu karanta shi nan gaba kaɗan, haramun ne ka afka ma matarka sai ta yi wanka, sai ta yi tsarki. Illa malamai inda suka yi saɓani shine idan babu ruwa kuma kai kana da buƙatar shawa kuma kana jin tsoron ka afka ma wani abu wanda yake da saɓani na zina, kuma ga ka da iyali, suka ce an yi rangwame, kana iya kai saduwa, sai ku taibi ɗan ruwa da kai da ita, duk wanda ya samu. Amma dai yanzu ba mu cikin wannan yanayi na ce babu ruwa wa wannan gaskiya zamanin da na, amma dai yanzu ko babu ruwa ana iya sanya za a yi a samu fiya wata, sai a yi ƙoƙari a yi wanka kamar yadda musulunci ya tana. Mu shiga ɓangaren karatu mu ji mi hadisan za su karantar da mu. Babul haidi, babu game da haila. An Aisha radiyallahu anha anna Fatimata bintu Abi Hubaysh kanat tustahadu Qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna dama al-haidi damun aswada yu'rafu, aswadu yu'rafu, fa idza kana dhalika fa amsiki ani salah, fa idza kana al-akharu fatawadda'i wa salli. Rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Wannan hadisi an karɓo sa daga Nana Aisha Siddiqatun bintu Siddiq radiyallahu anha wa sallallahu ala zawjiha. Allah ka so wanda ya sota, Allah ka la'anci wanda ya la'anci Nana Aisha. Nana Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa wata rana Fatima yar gidan Abu Hubaishin ta kasance ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam don ta nemi fatawa. Ta ce kana tustuhadu, jinin haila na zo mata. Da jinin haila ke zo mata, faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: inna damal haidi, lalle jinin haila, damun aswadu yu'rafu, jini ne baki wanda an ka sani. To malamai suka ce nan akwai qira'a guda biyu: inna damal haidi damun aswadu yu'rafu, qira'a ta ɗaya; inna damal haidi damun aswadu ya'rifu bi fatihi ya'un, maimakon a ce yu'rafu. Sai suka ce to lallai jinin haila jini ne baki yu'rafu wanda an kasan. Kenan mace in ta saba haila, in ta ga jinin haila sulki ne akwai baki, ta san wanga jinin haila ne, ba a sallah, ba a saduwa, ba a kaza, ba a kaza. To amma wancan qira'a inna damal haidi damun aswadu ya arifu, jinin haila jini ne baki ya arifu wanda yake da wari. Wannan akwai wannan maganganun malumma game da fatihin ya'un ko kuma dammun ya'un. To jinin haila jini ne baki wanda an ka sani ko wanda yake da wari. To in ya zo ya za a yi ga mace? Fa idza kana zalika, idan wannan jini ya kasance gare ki ke ɗiya mace, fa amsiki ani sala, ki dakatar da yin sallah. Ba a sallah yana jini. Dan kuskure ne sosai, ba ƙaramin kuskure ba, mace idan tana cikin jini ta yi sallah. Wasu malamai ma suna da cewa in ya bayyana tana cikin jini ta yi sallah, to lallai tana dadewa tana ibada, Allah yana hushi da ita, saboda ba a ibada cikin wannan lokaci. Uzuri na haka Allah ya kaddara, kuma lada Allah ke basuwa ga mata idan suka yi hankuri da wannan. Manzo sa sama ya ce bai taba ganin mai ragaggen hankali ba da addini irin mace. Ma ra'aytu min nakisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajul al hadim min ihdakunna. Ban taba ganin wadda take ragaggen hankali ba da ragaggen addini wadda take gusar da hankalin mai hankali sai kuku mata. Ke kina da ragaggen hankali, kina da ragaggen addini, amma kuma zaki ga babban mallami ke rikitar da shi. Ya sa riga ba birkice, ya sa babu anini, Zariya ce ta yi yawa, ya to yana sabbatu, duk ke ce ke kina da ragaggen hankali amma ke rudar da shi, ke sa jini ne ya kai 300. Sai wata mata ce, to manzon Allah, ma nuqsanu aqalina wa dinina, menene ragin hankalinmu da addininmu? Ina hankalinmu ya rage, ina addininmu ya rage? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda hankalinku ya rage, alaysa shahadatul rajuli, alaysa shahadatul mar'a bi nisfi shahadatul rajul? A ce shaidun mace a kotu ba matsayin rabin shaidun namiji take ba? Idan yanzu an ka ce wane ya ce yana biya wane kuɗi, aka zo kotu, wance a shaidu, to sai an kawo guda biyu. Shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan babu maza guda biyu, to a kawo namiji ɗaya, a kawo mata guda biyu, in ji Allah, saboda idan guda ta manta, guda ta tuna ma guda, don mata suna da mantuwa. A'a, yan buga baki gane ba, lokacin da hamma kisa an kai takarda ne signing, ki dai manta, wallahi tallahi tana biyar ta kuɗi. Ke ga guda ta manta, guda ta yi mi, ta tuna man guda. Sabanin namiji, namiji na ya riƙe abu ya daɗin daɗe bai mance ba. Sai guda ta ce to manzo Allah, mi an rage addinin mu? Sai ce alaysa iza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Ashe mace idan jinin haila ya zo mata bata kasance ba, ba ta sallah, ba ta azumi? Qultu bala. Ta ce lalle in dan da wannan da wannan, in jini ya zo ma mace ba ta sallah. Sai ce to ayar sallar da baki ba, fa zalika min nuqsani dinika, wannan ai yana cikin ragin addinin ki. Miji yanzu ya yi sati ɗaya yana sallah, ke ko ke sati ɗaya baki sallah, ya tsere miki, addinin ki ya ragu. Manzo Allah sai ba da wannan misali. Na'am. To fa idza kana zalika, idan jinin haila ya zo, fa amsiki anis salati, dakatar da yin sallah. Fa idza kana al-akhar, idan wani jini ya zo wanda ba na haila ba, jinin istihala, fatawadda'i wa salli, ki yi arwalla, ki yi sallah. Wannan yana nuna mana cewa lalle jinin istihala bai hana sallah, amma da jinin haila shi ke hana sallah. Jinin istihala nan gaba kaɗan za mu yi karatu ne shi ma yadda aka gane shi, amma dai alamu ne shine ke koma ma kwanakin ki da ki saba yi na al'ada. Idan kwanakin nan sun ƙara, aka ƙara kwana guda, jinin bai ɗauke miki ba, to sai ki koma ma wato me yake da suna neman magani.
Akwai wani magani da ake cewa at-ta'dil, wanda duk mafi yawa mata sun san shi. Wato wani magani ne wanda idan haila tana wa mace yawo tsakankanin kwanakinta, to insha Allah in ta sai wannan magani at-ta'dil, yana ƙoƙari sosai, yana daidaita wato haila ta da take nada da kuma sabanin da ta samu. Wani hadisi akhrajahu Abu Dawud, ya fitar da shi a cikin littafin Abu Dawud, Sunan Abi Dawud kenan, wa Nisa'i, wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti ya ce hadisi ne sahihi. Wal Hakim, da Hakim ne Saburi a cikin Mustadrak al Sahihain, shi ma ya ce hadisi ne sahihi. Wastankarahu Abu Hatim ar-Razi. Abu Hatim ar-Razi ya yi musu wannan hadisi, ya ce wannan hadisi ne munkar. To in an ce hadisi munkar, me ake nufi da hadisi munkar? Hadisi munkar shine hadisin da an ka kyama, hadisin da yake da rauni a wasu malamai, amma a wasu malamai kuma hadisi ne wanda yake sahihi, ana kan hujja da shi. Amma Ibn Hajar ya ce da wannan, amma mai Subulus Salam Imam San'ani ya ce da wannan hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau, ana kan hujja da shi, ya inganta. Kuma Albani a cikin littafinsa Silsilatu Sahiha ya inganta hadisi. Don haka hadisin ya tsira, hadisi ne wanda aka hujja da shi. Lalle jinin haila yana hana sallah, jinin istihala kuma bai hana sallah, bai hana azumi. Wa fi hadisi Asma'a bintu Umais inda Abi Dawud: wal tajlis fi mirkanin, wal tajlis fi mirkanin, fa idza ja'at sufratun, fa idza ra'at sufratun fawqa al-ma faltaktasil lidh-dhuhri wal 'asri ghuslan wahidan, wa taktasil lil-maghribi wal isha'i ghuslan wahidan, wa taktasil lil-fajri ghuslan wahidan, wa tatawadda'u fi ma bayna dhalik. Wannan hadisi ya zo cikin hadisin Asma'a bintu Umais. Mun san Asma'a bintu Umais ita ce matar Jafar bin Abu Talib. Jafar bin Abu Talib wato matsayin kani yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa kwamandodin yaƙi guda uku. A cikinsu sai ya shugabantar da Zaidu bin Harisa. Zaidu bin Harisa bawa ne na Nana Khadija, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar gidansa. Ta sayo shi a suqul Ukadha, sai ta zo ta ce, "Ga bawa na sau, manzo sallallahu alaihi wasallama na baka shi." Shi kuma manzo Allah bai da wahal da bayi, sai manzo Allah ya yanta shi. Shikenan, da ya yanta shi ma sai mai girma, ya ce, "Kai Zaidu, ni na mai shi ka da kowa yake." To shi ko Zaidu ashe garin su baba ne yana da dukiya sosai. Da ya ji labarin ɗa ne na gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya niko gari, ya sa sulalla na kuɗi da azurhohi, ya sayi aka aza saman buhuhuwan raƙuma, ya ce a zo gidan manzo sa, ko nawa ɗa ne yake sai ya saye shi, ba zai bar ɗa ne shi na kasa ba, shi bauta. Shi kenan aka zo, ya zo da mamarsa da shi baban da yan uwa, aka zo aka sallamo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam, mun ji labarin dan mu Zaidu yana wajen kai. Ce, "Eh, gaskiya ne." To ya an ka? Yace sai ne an kai an yaƙi an ci gari, don haka mata ta saye shi ta bani shi, bawa ne. Sai ce kuma ni na yanta shi, ya tashi daga bauta, saboda ma yanta shi da ni na jingina shi gare ni. Sai baba ne ce to gaskiya shi bai yadda ɗa ne ya yi bauta gidan kowa, don haka a kira Zaidu a yi magana, in sai za a yi. Manzo suna sama ya ce a'a, shi magana ka bani kuɗi in sai bata mata su ba. A kira Zaidu, na ba shi zaɓi, idan ya zaɓe ka kai mahaifi ne a kaina, wallahi ban san ko sisi ce da shi na yahi ba. In kuma ya zaɓe ni, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kanka, wallahi ba zan kore shi ba. Sai ana kira Zaidu. Da aka kira Zaidu, wannan haza abuka, wannan babanka ne, haza ummuka, wannan mamaka ce, haza akuka, wannan dan uwanka ne, haza ihwatuka, wanga uwanka ce. Aka jera mai su kawo da gwaggo da kowa. Yace haza Muhammadu Rasulullah, wanga Annabi Muhammadu ne. Fa khuz ayyuhum ma shi'ta, riki duk wanda kake so. Sai kuma bayan manzo Allah ce, manzo Allah, don na yi ka da su. Har baban ake da ya dago gari yana aza kuɗi saman kai ne saboda dukiya, yana ganin ko nawa yana saye ne, shina baitutuka yana bakaitu ala Zaidun walam adri ma aqib, ina kuka akan rasa Zaidu. Wato shi ya ɗa ne babba kuma yana da garali akan shi, don haka komai yana yi game da shi. Yace ban san abin da Zaidu yake ciki ba, yana ta yana baitutuka har ya kawo kuma Zaidu ya ce ya hisu manzon Allah da shi. Da za a baka asamin cikin Alkur'ani, ka ce ma cikin Qur'ani da Bakara hannasi ka kawo sahabi guda wanda Allah ya faɗi suna ne cikin Qur'ani da suna ne na sahabantakan nan, babu shi sai Zaidu. Duk su Abubakar babu magana su cikin Qur'ani na a faɗi suna ne haka Abubakar babu, amma Allah ya faɗi Zaidu cikin Suratul Ahzab, falamma qada Zaidun minha wadaran zawwajnakaha. Kaji Zaidu ya hito cikin Qur'ani. Don haka in kiya da suna ne Allah ya kiraye shi a cikin Alkur'ani mai girma. Ba haka kaga wannan matsayi ne. To Zaidu, to sai wani abu yayi ta faruwa. Ina so in kawo mana kissa Asma'u din gawa, shine sani kawo wannan labari don mu dan gano matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbansa. To shi Zaidu yanzu manzo sai Asma ya ce a bace masa Zaidu bin Haritha, a ce mai Zaidu bin Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Zaidu ya tashi daga ɗan Harisa, tunda ya zaɓi manzon Allah, manzon Allah ya jingina shi gare shi ɗana yana. To ga al'adar jahiliya a da kafin zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu da ake cewa al'adatu tabanni, al'adar jingina ɗan da ba naka ba, ka kawo shi gidanka, ka yi mai riga, ka yi mai tuwahi, ka kula da cinsa har ya girma har ya yi aure, kuma in ka mutu yana gadon ka. Haka shi al'adar jahiliya. To kuma sai tahiya ta yi tahiya, ba a lalata wannan al'ada ba, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya tabanni da Zaidu. Da ya yi tabanni da Zaidu, sai Zaidu ya zamo duk inda za a kira ne ba a kira ne da sunan babansa, sai dai a kira shi da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Haka a kira ne Zaidu bin Muhammad. Da Zaidu ya girma ya harrace Alkur'ani har ya zamo cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mahardata guda 60, Zaidu bin Harisa shi annan huɗu, yana cikin sahabbai guda 60 da suka yi kowa sanin Alkur'ani, Zaidu shine na huɗu. Kaga don haka ya ribanta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya ga ya girma ya balaga, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na baka dama ka je duk yadda kake so cikin garin Madina ka neme ta aure, kuma in ka neme ta aure ni manzon Allah zan tsaya ma komi zai yi. Shikenan Zaidu maimakon ya shiga kuma gidan ayyuhan nasu talaka, sai ya shiga gidan da duk Madina babu ɗiya matan da suka yi su kyau kaf, sai ya faɗa nan. A shiga ga an daɗe ana son mai kyau wanda ya yi. Sai ya shiga nan, da ya shiga sai ya sallamo, sai ya kitibis da wata yarinya kai sunanta Zainab bintu Jahash. Banatu Jahash aka ce musu ha, saboda kyawun su a garin Madina ana kiran su Banatu Jahash, ƴaƴan Jahashawa babu mai muni. Sai ya shiga ciki. Ita ko da aka aika ana sallama mata ta azama don da cewa daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, familin manzon Allah, don da dan wana dan annabi ne, don haka sai ya aika ya ce a sallamo ta. Ita ta aza manzon sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi bide ta. Da ta hito ya ce to suna na Zaidu dan manzon Allah. Ce a'a, sannu da zuwa, alhamdulillah, ni atta da kai annabi ya aiko? Ce a'a, ni zo in neme ki aure gare ki bisa ga sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma dai annabi ya san da tahuwa ta. Annabi bai san gidan ya shigo ba, ya shiga gidan ayyuhan nasu ire ire talaka dai a san dai a dan ruwa asiri ayi sadaki kawai a wuce wurin. Na'am, sai dai ta ce to gaskiya ni ba zan ƙi ka ba saboda kai musulmi ne, ina son ka, don haka na yadda, amma kuma ka bi izini ga iyayena su baka dama a bani kai sai mu yi aure, shikenan sai in tare gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ina matsayin dan manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da maganar ka faruwa da mahaifiyarta da mahaifinta suna cikin wurin da Nana Zainab take wannan magana, da suka ji labari suka ce su kan ba za su ɗauki ɗiyarsu ba su bashe ta ga Zaidu, inda kan annabi na da suna bashi. Suna wannan magana sai ta ce ku ji tsoron Allah ya ku iyayena, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya aiko shi da yawunsa ya zo. Kahin ta ruhe bakinta sai Allah ya kawo aya cikin Alkur'ani: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai dace ga mumini namiji ba da mumina da mace, idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci kaga akwai zabi cikin hukuncin Allah da manzon Allah. Ya ce ayi kaza, manzon Allah ya ce ayi kaza, ba kamata mumini ya ga wannan hukunci ba, bai dace ba. Amma wanda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah, ya ƙi da ya wannan aure, to hakika ya bace bacewa mabayyana ya a ranar tashi alkiyama. Kai, suna jin wannan aya an haka an ce kai Zaidu an baka. Shi kenan aka zo aka bi mata aka daura aure. Amma kun san a da ta so manzon Allah ne zai aurenta, amma yanzu babu za ta yi saboda manzon Allah ya turo. Shikenan an ka dan samu ya mici, bayan yan kwanaki sai ta dan faɗa da shi, an ka dan samu saɓani, ya kawo ƙara wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsik ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha. Ai kai manzon Allah yana ce bai riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka sake ta, matarka tana da haƙƙi gare ka. Manzon Allah yana ce masa wa'azi. Allah yana son ya yanke wani hukunci akan auren Zaidu da Zainab. To ka san in mutum na kawo ƙaran mata ta ya kaza, mata ta ya kaza, ana ta bashi hankuri, bala'i bai kai bala'i, in bala'i ya kai bala'i za a ji dai ta hita ya sake ta. Bai ma zuwa ya bi shawara, in bala'i ya kai bala'i, fireja ta kai fireja, ƙwaƙwalwa ta fara ɗaukar zahi ta farfasa, to za ka ga mai faruwa ta faru. Kawai Zaidu kawai an yi sallar su bayan ya ƙara sallar ga manzo sa bai tsaya ma har rana ta yi to ba sai ya ta. An ce wannan daren har sai bai kwana ba saboda jidalin da suka yi. Kuma duk yan aljanna na fa, kakka dan aljanna bai faɗa ba mutum ya dan duk yan aljanna na Qur'ani ya faɗi alaji. Amma ga su sun samu wani dan abu wanda kuma saɓani ne, kuma.
Kuma ba wani abu na ba na kahirci, ba wani abu na samu, a'a, talitta ce, haka Allah ya yi rayuwa. Dole wata rana sai ta samu saɓani tsakankaninta da ita da abokiyar zamanta. To shikenan, bayan an zo sai dai Zaidu ya sake ta, sai zo ya ga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah mai sha ta ni na sake ta. Ya ce ka sake ta? Ci ƙwarai. To baka hankuri? Ya ce a wallahi Annabi, ni dai na sake ta. Ya ce to Allah ya sauka. Allah ya ce yana sakin wannan mata tana cika idda. Allah ya ce ni Allah sai ni daura ma manzon Allah aure da ita saman al'arshin Allah. Kun ji wani rikici? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ce gumi zai yaɗo Madina kenan. Annabi ya aure matar dan bawan, matan yaron sa, matar dan aike ne. Kaga tsegumi zai ƙara yaɗuwa don a nuna mutane cewa Zaidun ga waɗanda ba su san shi ba, annabi ya haife da ciki ne ba. Don in annabi ya haife da ciki ne, ya halatta uba shi aure matar da har abada ba su aure, don ɗaya ce ci. Don haka don a nuna mu cewa al'ada nan da aka yi ta jahiliya, ka ɗauko ɗa ka jingina shi gare ka ya gade ka in ka mutu, ka yi mai kaza, ka yi mai kaza, wannan al'ada musulunci ya rushe ta, ya kawar da ita. Don haka tabanni sai aka soke shi. Shikenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya za yi lalura, ya ce a ko a faɗa mace ba ko ka ni Allah na ɗaura ma aure. An ce in matan manzo Allah suka zo suka zazzauna, ko wace na alfahari sai ta ce kaza, sai Zainab ta ce ko Allah kuma shi ni da Allah ya ɗaura ma aure saman al'arshin Allah cikin ku ni duk ku sai da an kai invite din mutane cikin ƙasa, ni Allah ya ce saman al'arshi ya ɗaura mini aure da Annabi Muhammadu. Sai Aisha ta ce to amma dai ke san bazawara kike ko ni ko budurwa ya aure ni. Kuma haka yake. Ita ce ni budurwa ya aure cikin kuwa manzon Allah ya aura budurwa in ba ni ba. Sai ko ta yi shu, sai saura da ce ko min shu duk cikin kuwa ya gashi na har ƙasa yake, a baya nake da shi. A ce a wato yan dan da wannan ke himu gashi mun yadda. Ko wacce tana alfahari da abin da Allah madaukakin sarki ya bata. Yanzu kun ga Zaidu ya waye gari bawa. To sai da aka zo za a gazwatul Mu'ta, sai manzon Allah ya ce na naɗa shi shugaba. Shi a hadisin da muke son ba hadisin Asma'u binti Umaisin ba, to ita ce muke son mu cimma. To sai dai aka naɗa Zaidu shugaba, Jafar bin Abu Talib dan sarauta na dan asalin Makka, da babansa da baban manzo sai asma uwa guda uba guda, haka kane ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Jafar ya ce ya Rasulullah, duk wanda ka shugabantar muna ba za mu canza akan sa ba, kuma wallahi za mu yi masa da'a. Don haka sai aka ba Zaidu bin Harisa tuta, aka ce in an kashe shi a ba Jafar bin Abu Talib tuta, in an kashe shi a ba Abdullahi bin Rawaha tuta, in an kashe su gaba ɗaya su uku to a bari mutane su naɗa shugaban da ya dace da su. Ni dai na naɗa muku shugabanni guda uku. Shikenan ku ta yaƙi. Manzo Allah sai ya tsaya Madina, suna can wajen yaƙin gazwatul Muta. Allah ya yi musu bi yawa manzo Allah bidiyotin abin da ke faruwa. Mai faruwa ta faru, Zaidu ya riƙe tuta, sai manzo sa sama ya ce ga Zaidu ya riƙe tuta. Sai haka annabi ya ɗauke huta, ya dan daɗe bai yi magana, aka ce ya Rasulullahi wala ce ba usi ba, an kashe shi, ya yi shahada. Yace akhadha Jabir bin Abu Talib, Jabir bin Abu Talib ya riki tuta. Manzo Allah sai an ga yayi shiru, sai ya ce mai aka ce shi ma ba usiba, an kashe shi. Sai ce akhadha Abdullah ibn Rawaha, wani mawaki ne na manzo Allah sai Abdullah ibn Rawaha, shi ma ya riki tuta. Manzo Allah ya ce shi ma an kashe shi, ya yanzu su uku an kashe su. To a yaƙin Khalid bin Walid ya musulunta. A wannan yaƙi sai ya jawo sahabbai ya ce musu jama'a, in muka ci gaba fuskantar kahirai haka duk za mu kare, don haka ku zo mu yi mitin, mu yi kamar mun tsere. Aka zo aka ya ce kai da kai da kai za ku tsaya ku zazzabo kaza, duk wanda ya faɗo nan ka yanke shi, kai da kai da kai za ku laɓe saman duci wuri kaza, duk wanda ya to bai gane ka ba ka sare shi. Kai sai da ya tsatsara ya ce kuma in ana yaƙi kun haka na yau baya da baya, to ina nihin duk ku biyo bayana, in kun haka na shega ina nihin ku ku tsaya. Ya guda musu yadda aka yaƙi. Khalid bin Walid sai aka yi kukan kura an ka shigo, ana shigowa sai manzo Allah ya ce fafote hashikan ya ce nasara, ba a kashe shi ba, an kashe kahirai sun dawo suna musu. Don haka yanzu kaga an kashe Jafar, an kashe Abdullahi ibn Rawaha, an kashe Zaid bin Harisa, wanga bawan manzon Allah a yaƙin Gazwatul Mu'ta, duk gaba ɗaya sun yi shahada, an kashe su. Sai manzo Allah ya ce mu je mu wa matattakin su ta'aziya. Na'am, to da aka zo ina gidan wani gida an ka fara, sai aka je gidan su Zaidu, an kai musu ta'aziya, an ka ce musu to Zaidu Allah ya masa ya sa yayi shahada, yana aljanna, an zo a yi muku ta'aziya. Bayan an kare, iyayen suka ji daɗi, suka yi murna, suka rungumi Annabi sa, suka zubar da hawaye, suka ce ya Rasulullah, tun lokacin da Zaidu ya zaɓe ka, mu kuma muka ji ba mu samun natsuwan bin kowane addini sai addinin ka, mu ma don mu amshi kalmar shahada. Sannan sai manzo Allah ya kwaso su da su aka zo gidan Jafar bin Abu Talib kaninsa. Mata ta yi Jafar bin Abu Talib ita ce Asma'u bintu Umaisin, ga tana yanzu zamu karanta hadisi. Ta yi kwalliya, ta ji labarin an kare yaki, tana ɗan ɗa Muhammad. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika saƙon cewa zai shigo gidan, bai faɗa mata, don ƴan uwa ce, bai faɗa mata cewa an kashe mijinta ba. To Muhammad ɗan ɗan Jafar bin Abu Talib, lokacin da ya ji Annabi ya shigo, don suna shigowa da shi da Jafar nan gidan, Tun kaga dan wa da dan kane suke suna shigowa. To lokacin da manzon Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa habai kowa ya tsaya a bari ya hito. Yana shiga gidan, matar ta yi kwalliya, sai dan nan ya shigo da gudu, sai ya rungume manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai yaro ya ce, ina babana? Manzo Allah, ina mahaifina? Ka ce yaki da shi, kuma yaron shekara ta 6. Manzo Allah sai ya ɗauko wasu baitutuka na larabci yana hodi, yaron na hisga, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo cikin Adabul Mufrad. Yana hodi, yaron na hisga, yana hodi, sai yaron Allah ya mantar da shi tambayar Umar. To in an wa yaron larabci, to ita uwa ta yawa ka san dole a faɗa mata gaskiya. Ta ce, ya Rasulullah, aina Jafar bin Abu Talib wa sahibaihi? Ina miji na Jafar dan Abu Talib, ina abokansa guda biyu da ka tura yaƙi, mi Allah bare su? Annabi ya ce, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, qad istushhidu. Sai manzo sa sai ya ce duk sun yi shahada, an kashe su. Ba magana ai koyo, annabi bai karya. Duk sun yi shahada. Kaga bai ce sun mutu ba, domin wanda ya mutu a wajen yaƙi, nassin Alqur'ani ya nuna bai mutu ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi zaton wannan an haka shi a wajen yaƙi matattu ne. Allah ce rayayyu ne, ana nan ana azurta su a wajen ubangijinsu. Shikenan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu Asma'u ta zama mi? Ta zama ba ta namiji. Da Allah ya sa ta cika idda Asma bintu Umaisin, sai Abubakar As-Siddiqul Akbar sai ya aure ta. Haka duk sahabbai suke. Ba a son wai matan abokinka ta ya rasu ta kama taulali, ta yi nan ta yi nan, ana ce Allahu akbar, matan wani ce, Allahu akbar, kuma kai kana nan kana lasan miyo, kana son bazawara, kuma ka san ya kamata ka taimaka ka aure ta kar ta shiga wani hali, ka kiya. Yanzu sayyidina Abubakar shi da kai ne ya je ya bede Asma bintu Umaisin, kuma aka daura musu aure, kuma suka haye dan namiji, kuma ya samu Muhammad. Asma'u, Abubakar ya daɗe tare da ita, yana khalifa bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa lokacin da mijina Abubakar ya rasu, ni ne mai wanka, ni mai tajhizi, ni komi, ni ɗauko shi gaba ɗaya gaba ga sahabbai ni aje, ni ce ina haɗa ku da Allah, menene matsayin wankan da manzo sallallahu alaihi wasallam ce wanda yayi wa gawa wanka yayi wanka? Shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Saboda ina ɗauke da azumi, gashi ana sanyi, ga ni nawa miji na wanka, shin in wajibi ne sai na yi wanka, in canza in yi wanka, ko ba wajibi na? Sahabban suka yi tibai suka ce wannan sunna ne mai ƙarfi, in ka wa gawa wanka ka yi wanka, amma ba wajibi ba ne. Ta ce to alhamdulillah. Ita ta wa mijinta Abubakar wanka, aka zo aka wa Abubakar sallah. Bayan Abubakar ya rasu, Umar bin Khaddabi ya aure ta. Miji nawa ta aura? Uku, duk yan aljanna. Kaga tana da qualities ko tana da girma. Shine saman so sai sama ya ce cikin aljanna ranar alkiyama akwai matattakin da ƙofa bakwai ta ƙofa takwas ta aljanna, ko wace ƙofa za a kiraye ta tabi. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, yanzu ana samun wanda ya yi aikin ƙohohin nan guda takwas, ko wace ƙofa ya cincimta, ya bi ƙofar nan tana kira ne saboda mi? Saboda ya cincimta. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai ko, kuma kai Abubakar kai na farko. Sai ce matar da za ka aura, kan gani wa kuɗi ba wayi, matar da za ka aura Asma'u bintu Umaisin tana ciki wagga mata. To mu koma ma hadisin ta yanzu tunda mun gane kowace ce. Wa fi hadisi Asma'u bintu, eh? Bai aure ta ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyana matar da zaka aure Asma'u bintu Abi Umais tana ciki. Akwai Asma'u bintu Yazid da yake kan mu buɗe kohoyin su yawa, shine samu dan shiga karatun haila. Wa fi hadisi Asma'u bintu Umais inda Abi Dawud, wal tajlis fi mirkanin. Manzo Allah ya ce Asma'u, ki je ki zauna saman wani baho, shi aka ce mirkan. Fa idza ra'at sufratan fawqa al-ma, idan ki ga fatse fatse saman ruwa, ma'ana ki zauna ki zama tsirara, sai ki zauna saman wani baho ko kuma danin abin jirgin wanka. In ki zauna ki ga ruwan suna da fatse fatse, to sai ki je ki yi wanka don sallar azhur da sallar la'asar, wanka guda kenan. Jinin istihala, jinin ciwo na mace, idan za ta yin sallah za ta yi wanka, in za ta yin azuhur sai ta yi wanka. Wannan azuhur da wankan da ta yi shi zai isa mata ga wankan la'asar. Ko da jinin na zuwa mai yawa, ta sa kilshe, ta kilshe shi, ta hana mai zubowa, ta yi sallah ta daidai yake da wanda bai riƙe tsari, daidai yake da wanda yake yawan rihi tusa, duk daidai suke, hukuncin su guda. Akwai wanda duk bayan minti 10 sai ya yi rihi, akwai wanda gaba ɗaya minti 20 sai ya yi boli. To iri ne za ka yi ka ce mai bai sallah? Dole ya zama lokacin da zai, sai lokacin da za a sallah ya yi bolin nan, ya yi arwala, ko da bolin na bulbulwa ya sallah ce, sallah ce ta yi. Addini ya sauƙi gare shi. Haka kuma matar da adda jinin istihala, sai lokacin za ta yin sallah azhur sai ta yi wanka. Wannan wankan da ta yi ga sallar azhur ko sallar asar, farkon lokacin la'asar sai ta yi azhur, ta yi la'asar, shikenan akan jam'i. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mata rangwame, gusulan wahida, wanka guda. Wa taktasilu lil maghribi wal isha, ki yi wanka don yin sallar magariba da isha, shi ma gusulan wahidan, wanka guda. Wata tasilu lil fajri gusulan wahidan, shi ma inda ki sallar asuba ki yi wanka don sallar asuba, wanka guda.
Wata tawadda fi ma baina zalika, sai ke arwala tsakankanin su. Kenan shi jinin istihala yana cikin abin da ke walwala arwala. Ko da mace tana da arwala, in dai jinin istihala gare ta ba jinin haila ba, to in za ta yin sallah sai ta yi mi? Sai ta sake arwala. Wasu wannan malamai suka ce kan babin zaɓi ne. Idan mace na ganin gaba za ta kamu da rashin lahiya, ba wajibi na ta yi wanka ba ga sallar azhur da la'asar, ba wajibi na ta yi wanka ba ga sallar magariba da isha'i, ba wajibi na ta yi wanka ba ga sallar asuba. Abinda an wajibi shine arwallarta ne, ba ta da arwalla. Duk lokacin da take da zayin sallah, mace mai jinin istihala, to ba ta da arwala. Wannan arwallar ta ƙare saboda jinin istihala shi na cikin babin da ke walwala arwala, sai ta sake yin sabuwar arwala, sannan sai ta yi sallah. To kaga mun samu hadisin Fatima bintu Abi Hubaysh, sannan mun samu hadisin Asma'u bintu Umais, sai hadisin Hamna bintu Jahash. Wannan Hamna bintu Jahash tana cikin matattakin da suka shiga yaɗa kazahin wana na Aisha, kazahin zina. Kuma ƙauna take ga Zainab bintu Jahashin, wagga da Zaidu ya aura. Allah madaukakin sarki yasa Zaidu ya sake ta, manzon Allah ya aure ta. Da Hamna bintu Jahash da Zainab bintu Jahash da Ummu Habiba bintu Jahash, uwarsu guda, ubansu guda. Don haka ga ƙauna ga matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka yada kazahin zina na cewa na Aisha ta yi zina da Safwan ibn Mu'addal, Allah ya kawo ayoyi 18 cikin suratul Nuru, da bakin innal ladhina ja'u bil ibki usbatun minkum har zuwa al khabisatu lil khabisin, aya 18 Allah ya kawo ya wanke na Aisha game da ƙaƙe da kazahi da aka yi mata. Sai manzon Allah ya jido saman mimbari hasale, ya ce aje a kamo wasu mutane guda uku, ai musu buloli 80 80. Ya ce a fara kamo ƙaunan matatai Hamna, kata bulala 80 an kai mata saboda ta shiga kazahin wana na Aisha, kazahin zina. An haka kamo wani mawaƙi na manzon Allah wanda aka ce ma Hassan ibn Sabit. Hassan ibn Sabit ash'aru shu'ara Rasulullah, cikin masu wa manzon Allah waƙa shine mahi ɗaukaka, ya kowa iya baiti baiti na waƙan manzon Allah wajen yabonsa. Manzon Allah ce a kamo shi ma ya mai bulala 80, ya shiga cikin kazahin. Akwai wani mutum da ake cewa Mista ibn Athatha, shi ko yaro ga Abubakar, shine ke tsaron shagunonin Abubakar, yaro ne na Aisha kuma ɗaya Abubakar ne. Kuma ya ji an yaɗa ƙazahin zina, kuma shi ma ya shiga ce to ba mu cewa ta yi ba, mu cewa ba ta yi ba, amma dai za mu haɗa mutane don su san matsayinsu. Shi ma manzo Allah ya ce a kamo shi a mai bulala 80. To jama'a, wani rage ka gani? To akwai wanda shi ya yi jagorancin ƙazahin, sunansa Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu, shine shugaban munafikai na duniya gaba ɗaya. Shi a chairman, ra'isu munafiqul Madina, shine shugaba na munafikan Madina. To shi Allah ya ce shi ba sai ya mai bulala 80 80 ba, shi gaba ɗaya dan wuta na, kuma ya shiga wutar bai ta abada. Wallahi mallan, kaji nassin Qur'ani: innal ladina ja'u bil ibki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi wal ladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya jibinci kakin kazahin zina shine tawalla kibrahu. Allah ce shi kan ba a yahi mai, yana da azaba mai girma a ran tashin alkiyama, dan wuta ne kuma Allah bai tsaya abada. Shikenan, su wannan ai musu bulala 80, sun tuba, Allah ya karɓi tuba. Shi a hukuncin kazahi yayi. In kawai mutum kazahi yana zina ko yana liwadi ko yana shan giya ko yana sata, babu shaidu, babu kaza, za a kama ka a kai ka kotu a tabbatar da lalle ka hurta wannan ka faɗi ko an samu shaidu, sai a ma bulala 80. Wannan bulolin 80 an karkare maka wannan hurta magana da kai da lahin da kai. Haka kuma zina, in an kama mutum ya yi zina bai taba aure ba, za a mai bulala 100 a kai shi gidan yari shekara guda. Kuma duk abin da zai hana bulalar su shiga cikin ƙirji ne, komi na za a yi, sai a bashi daga shi sai wando. An kai na ya sa jeans 30, ya sa t-shirt 20, ya yi wani doro ya ce ai duk haka nake, duk a kware su. Kuma in za a bulala sai an tara duk rabin gari, wal ya shahada azabahu ma ta'ifatun minal mu'minin, wani yanki na mu'mini su halarci inda za a yi musu azaba. Sannan a samu kato wanda ba mai ima cikin shiya ya tadda bulala kowa na gani, ba irin bulala sa wani kololo ana baku ana haka yana takwas sha shidda, shi da kai ne kalisa saboda bulala ba shiga. A ba shi kashi a wazar dama bulala 50, nan bulala 50, a kai shi gidan yari shekara guda. Gobe ko ta zama zandira ya zina da ta bai ba bulole mataron da an kai idanu sun hagane shi yayi wannan laifi. In ya taba aure yayi zina, to sai a yi ƙoƙari a yi gina a jehe shi. Allah ya kare mu. To wannan kun ga Hamna bintu Jahashin tana cikin waɗanda suka shiga wannan ƙaƙe akan ƙazahin wana na Aisha ƙazahi. Kuma na Aisha lokacin da abin ya faru shekara ta 9 ko 10 wata kai aka yi mata ƙaƙe. Kuma abin da ya faru, tahiya ta aka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, aka yi doguwar tahiya, sai aka yada zango, aka ce to abin da ya kamata a tsaya nan a huta, in sai ta waya iso aka tsaya da Da tsaya aka tsaya, bayan an kare lokacin sahiya ta waye, aka yi sallah, aka kama hanya. Manzo suna sama yana can cikin sahabbai yana ba su umurni, su kuma mata suna cikin tawagar su, su kuma suna nan suna tattauna su. Nana Aisha har ta kamo hanya tana cikin tawaga, sai ta manta da abin wuyanta inda ta kwanta, ta dawo. Duk mai faruwa na yin faru. Da ta dawo wajen bida abin wuya, tana dawa sai ta gani. Ko da ta zo ta isa inda an kai da zango, su kuma sahabbai da sauran mutane sun kama hanya sun wuce. Nana Aisha kawai sai ta kama hanya. Da ta gaji sai ta samu wani wuri wajen wani ice sai ta kwanta, kwana ɗauke ta. Tana saye da tuwahi baƙaƙe. Akwai wani mutum da ake cewa Safwanu ibn Mu'addal, shi ko jarumi ne. Duk za ana yaƙi bari bari ne aka yi baya. Abu biyu ke sa a bashi baya. Idan kafirai sun biyo baya, shi jarumi na ƙarfi gare, zai gama da su, annabi bai ma sani ba da sahabbai. Idan wani ya gaji bai da ƙarfi, zai ɗauka ya aza saman raƙuma. Idan wani abu ya faɗi na sahabbai, zai ɗauka. Shi dai matsayi ne ribaɗi ya kai. To sai aka bashi. Ya zo da hema ɗitai da darbuka, sai ya ga wani duhu. Da ya ga wani duhu sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke, ga Allah za mu kuma. Ya faɗi wannan magana, yana faɗi wannan magana sai na Aisha ta tashi. Kahin a kawo ayar hijabi, ya san matan manzo Allah don duk suna shiga gidan suna cin abinci. Sai da Umar ya ce a babbari kowa na shigowa, ya dukulu min hal barru wal fajir, mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, manzo Allah duk kana bari kowa na shiga gidanka. Ba mu yadda ba daga yau. Allah kawo aya ce an yadda da maganar Umar, ba kowa ka shiga ba sai dan gidan. To shikenan, to kaga yanzu kayan a kawo ayar hijabi ya san na Aisha, yana ganin matan manzo sa kuma ya san tawaga sun tahi, sai ɗaya gurhanar da abin hawa tai sai ta hau. Ana zuwa, Abdullahi dan Ubay yana ganin ce a to ga sunan sun to a gani kun dai gani ko yana faɗi sai ya faɗa ma wani. Kaga minahiki, minahiki alhaji, wato matsala ga alhaji, matsala ta ƙarshe minahiki. Shikenan magana ta yaɗu cikin garin Madina. Abubakar bai ma sani ba, babanta Ummu Ruman ita ce mahaifiyarta, Kutaila bintu Abdul Uzza ita ce kishiyar mahaifiyarta. Su biyu suke sun yi shekara nawa tare da Abubakar, amma ba su san wannan labari ba. To kana ɗauko labari ka toka cin mutum da ya ce kana da hankali. Shikenan da labari ya kama yaɗuwa, ya kama yaɗuwa, manzo sallallahu alaihi bai sani ba. Wata rana annabi sallallahu alaihi yana zaune, sai ya ce bai annabi shi kana labarin abin da ke faruwa Madina? Ce a me faru? Ya ce ba ka labari. Ya ce to mu ba a ji a ga bakin mu, a taya tambaya ne a ji me faru. To sai wani ya yi magana, an ce to ga abin da ke faruwa, an ce Nana Aisha ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza tare da Safwan bin Mu'adh. Wannan magana ita ce ta taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Manzo sallallahu alaihi sai da ƙwaƙwalwa ta canza, bai taba sakawo wannan dumi ba. Nana Aisha tana da shekara 9 a ce ta yi zina ko shekara 10. Don haka amma kuma sai wahayi ya yanke, Allah bai kawo mai aya ba ta yi, Allah bai kawo mai aya ba ba ta yi ba, babu hukunci. Sai da an kai wata 3 kwana 90 babu wahayi kuma babu sako, kuma Allah bai ce manzo Allah gomi ba. Duk mai faɗi ya faɗi, mai tsegumi ya tsegumi, mai minahici kowa mai yaɗawa ya yaɗa. Allah na can dai yana haɗa ayoyin da za a kawo a wanke na Aisha. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gida sai ya gaida kowa, in ya kawo jina na Aisha sai ya ce ku gaisa mai ita. Bai yadda ba, ya zama baina musaddiqin wa mukaddibin, shi bai gaskanta ba, shi bai karyata ba, yana tsakiya, saboda bai san gaibu ba, kuma Allah bai kawo aya ba. Wata rana Abubakar ya je wajen mama Aisha Ummu Rumman, ya ce mata a binciki yarinyar nan abin da ake faɗi, idan ta san ta aikata haka mu roƙan mata manzon Allah ya roƙi Allah shi yahi mata. Idan ta san bata aikata haka ba ta gaya mana gaskiya, mu je mu gaya mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ana wa Aisha magana, ko da aka zo an ci man tana wasa ƙasa shekara 9. Sai aka kira wadda suke tare, don da aka daura mata aure an kai mata wadda za ta kula da ita. Sai aka kira ce ke wai miki sani ga Nana Aisha? Ce to ni ban san lallai abin da na sani akwai kurciya gare ta, tana ta yi dan tuwonta ta tussai, tana da dan abin ga ɗinta, dan abin ga ga so dan tsana, in ta zo da ita in ma annabi zai ta ce annabi ba gaida ɗiyata, sai ce sannu ɗiya Aisha, sai ya ce ban san komai gare ta ba in bancin kurciya. Sai an ka wuce. A ta hiya ta yi ta hiya, ran nan manzo sa sama ya zo gaida Nana Aisha da kai ne, sai ya ji kai ne na nauyi. Ko da Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, in za mu kawo maka wahayi za mu kawo maka maganar mu mai nauyi. Nana Aisha ke ce in manzo Allah ina aza kai ne saman cinyata, in wahayi ya jido daga saƙon Allah saboda ƙarfin aya Allah, ta ce wallahi ana tsananin sanyi amma sai in ga goshin manzo Allah na zubar da hawaye, na zubar da zuwa. Ta ce sai in ji cinyata kamar ta cage. Ashe wai zuwan da yayi yana isa wurin Allah ya kawo wahayi game da kazahin da aka wa Nana Aisha da kuma matsayinta da barranta da ita. To.
Shi ne sai aka kawo ayoyi rututu, an ka fara zargin sahabbai, misa da kun ka ji an yi haka ba ku yi magana ba. Eh, na manta ban faɗa muku wani abu wanda ya faru. Annabi ya taɓa tara sahabbai, ce ku bani shawara ya kamata in yi. Ya ce wani ya miƙe tsaye ce, ya Rasulullah, ai mata nawa Allah ya baka? Tunda dai yana na Aisha ita da su biyu na, ka ƙara wata. Ali ya ce sakata. Wannan kalimar da Aliyu ya ce sakata, idan na Aisha ta yi ruwaya cikin Buhari ta ce yuqalu rajulun, an ce wani mutum ya ce, Aliyu na bata son waɗin sunan saboda ya taɓa ce ma manzon Allah ya sake ta. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ka yafe mu. An nuna mana cewa lokaci yayi. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.